Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da salama masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa dogaro da sashi na 39 da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Wanda a yau ma shirin na musamman ne duba da ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah da ake tsaka da gudanarwa. Sunana Salisu Baffayo da za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Mai sauraro, sunana Adamu Suleiman Muhammad, da fatan an wani lafiya.
To Adamu, barka da shigowa.
Yau barka da Salisu.
Ya bukukuwan sallah?
Alhamdulillah, bukukuwa ga shi nan ana ta ci gaba da gabatar da su. Al'umma ta ko'ina za ka gansu ana sanye da sababbin kaya, masu ziyara suna ci gaba da ziyartar 'yan uwa, ana daɗa gaisawa.
Kaga yau kuma ake hawan ƙarshe a jerin haye-haye da ake gudanarwa a masarautar Kano.
Inda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yake gabatar da hawan Fanisau.
Hawan Fanisau wanda a baya aka saba yin shi a sallah babba ko kuma sallar layya ko?
Ai akwai dalilan da ya sanya aka dan samu wannan canjin sakamakon damuna da ake gani ana iya taka gonakin mutane, to wannan gudun wannan yasa sai aka samu wannan canjin, tunda kaga ita unguwar Ɗorayi dai ai babu gonakin mutane Cewa za a iya bibi.
Ƙwarai kuwa, cikin gari ne. Eh, a yanzu dai kan babu, amma ka san shekarun baya.
A da a baya akwai, amma yanzu ai duk ta zama gari.
Shekaru 30. Kwarai da gaske. To Allah ya sa mu dace, ya maimaita mana kuma ya karɓe ibadan da muka yi. Ya siyasar ƙasa?
To siyasa, ka san a jiya ne shi zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya dawo Najeriya, daidai lokacin da ya dawo kuma ana ta fama da kace na ce na batun rantsar da shi da kuma batun waɗanda za su shugabanci majalisun nan guda biyu da ake da su, wato majalisar dattawa da ta wakilai. Wannan shine babun da yanzu za a iya cewa ya ɓarke, ko da yake tun kwanakin baya dama ake ta fama, amma yanzu dai abin da ya wutar ta fi ci yanzu.
Wannan kuma na zuwa ne a lokacin da ya rage kaga kwanaki 34 A rantsar da shi,
a rantsar da sababbin waɗanda aka zaɓa ba. Kowanne yanki yana ta baza komarsa tare da tuntuɓa gurin sahalewar musamman waɗanda suke da haƙƙi gurin ganin an yi wancan zaɓe na shugabancin majalisar wakilai, a musamman wakilai da ta dattawa, inda ka san kowanne, amma dai waɗanda suka fi shahara waɗanda yanzu ake ganin su 'yan gaba-gaba, akwai Sanata Barau Jibrin wanda ya fito daga nan shiyar tamu, musamman nan jihar Kano. Akwai kuma Uzo Kalu wanda shi ma ya fito daga yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, har da Sanata Ali Ndume wanda ya fito daga yankin arewa maso gabas, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda suke zawarcin neman sahalewar 'yan majalisa domin su zama sun wakilce su.
To kaga Adamu, batu kake na ɓangaranci kenan. Amma a gefe guda akwai masu ganin cewa cancanta ya kamata a ce an duba.
Wani lokacin sukan ajiye cancantan ne domin su zaɓi san ransu ko kuma su zaɓi wanda suke gani zai iya wa jam'iyya biyayya domin a kai ga ci a wasu lokutan.
Kazalika kuma Adamu, ana kallon daɗewa ita kanta a majalisar, wanda kaga tana da alaƙa da cancantar ko kuma ƙwarewa da mutum yake da ita a zamansa na ɗan majalisa tsawon lokaci.
A
Wanda kaga ko da a nan jihar Kano shi Sanata Barau I Jibrin da ake ganin cancantarsa, ai kaga shekaru 8 kenan yana neman ta 12, tunda an sake zaɓensa a karo na uku.
To ka san kuma Salisu, wani babban kalubalen da shi Sanata Barau Jibrin ka iya fuskanta shine batun kasancewarsa musulmi, wanda kuma ana ganin namba ɗaya musulmi, namba biyu musulmi, kuma a ce namba uku ma ya kasance musulmi, sai wasu suke kallon abin kamar babu adalci.
Babu adalci ta ɓangaren daidaito ga addinai.
Duba da ba mu kaɗai ba ne ba a ƙasar, akwai sauran waɗanda suke musamman abokanan zamanmu wanda muke tare da su, wanda su kuma ba musulmai ba.
To waɗanda kuma suke da ra'ayi akasin haka Adamu, suna kallon irin gudunmawar da wannan yanki namu ya ba wa jam'iyya mai mulki, musamman shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da ake ganin akwai yawan kuri'u sama da miliyan 2,600,000 da aka bashi a zaɓensa na kasancewarsa shugaban ƙasa.
Musamman a wannan yankin namu na arewa maso yamma wanda suka haɗar da jihohin Kano, Katsina, A Kaduna, Jigawa, Sokoto da Kebbi da Zamfara.
Wanda tarihi ya nuna cewa tsawon lokaci ba a taɓa samun shugabancin majalisar dattawa a wannan shiya ba.
Wanda yanzu kuma sai masu nazari da harkokin siyasa suke ganin inda za a duba tarihin da siyasar ita wannan yanki na arewa maso yamma yake da shi, kamata ya a ce an duba an jefo musu su kansu a kujerar shugabancin majalisar nan na dattawa domin su masu ɗana.
Daga cikin masu wannan fafutuka akwai SA Musa Mujahid Zaitawa, wanda idan zaka iya tunawa tun a cikin watan Ramadana yake ta fafutukar ganin cewa an yi la'akari da cancantar shi Sanata Barau Jibrin tare da waɗansu dalilai da yake ganin su ya kamata a ce an duba domin bashi wannan matsayi.
Ka san a matsayinsa na wanda ya kasance a wannan majalisar ya riƙe SA na shugaban majalisa, sannan ya daɗa riƙe na mataimakin shugaban majalisa.
A majalisa ta takwas da kuma ta tara.
Da tara ba duka ya zama to wannan.
Wato ya nuna cewa yana da masaniya ko yana da ido a sanin wa ya fi cancanta ya shugabanci ita wannan majalisa.
A cikin shiyoyi guda shida da muke da su a Najeriya, North West ita ta ba da ƙuri'a mafi rinjaye a wajen zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk da kasancewar wannan yanayi da muka samu kanmu, Arewa tana cikin ƙalubale, wanda shine sa dole muka haɗakar wannan ƙungiyoyi domin tunkarar yadda za mu zama wa Arewa mun samu jagoranci wanda zai zama ya kula da muradunmu da buƙatun da Arewa take ciki, musamman ɓangaren matsalar tsaro da kasuwanci da noma da ilimi da hanyoyi da lafiya. Hakan yasa ba mai ƙasa a gwiwa ba saboda kada a shatile mu, wanda a baya a maja da muka zo ƙasashen Yarbawa wanda suke a South West da aka ba su mataimakin shugaban ƙasa sai da aka ƙara musu da speaker. Yanzu wannan matsala da ta biyo baya ta sa mu da muka ba da ƙuri'ar da tafi kowace shiya yawa a wajen zaɓe, wanda ba mu kula da ƙabilanci ba, ba mu kula da addini ba, muka rungumi zaman lafiya da haɗin kan Najeriya, muka ba da wannan ƙuri'a wacce har mahaifar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai samu ƙuri'ar da North West ta bashi ba. Muka ga babu wanda ya dace mu mara wa baya, tunda wannan matsala da ta faru ita ce shugaban ƙasa ya fito daga ɓangaren Yarbawa South West single handed, kuma shugaban ƙasa ya ɗauko mataimakinsa daga North East Kashin Shatima ya bashi mataimakinsa. Kuma duk da wannan lamari yanzu ana tunanin wannan shiya tamu ta zama bata da gata, bata da galihu, shine na hana ta wakilci wanda shiyoyi guda uku suke bayar da shi, wanda ake kira three arms of government. Akwai executive arms of government, akwai legislative arms of government, akwai judicial arms of government. A yanzu haka ɓangaren shari'a yana ɓangaren kudancin Najeriya, ɓangaren zartarwa yana ɓangaren kudancin Najeriya. In mu muka bari ba mu nemo wanda zai mana jagoranci ba, Arewa tana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisa wannan dalili muka ga ɓangaren legislative shine ɓangaren masu wakiltar al'umma da yin doka, ya zama wajibi mu nemi jagora, saboda shi jagorancin majalisa, shugaban majalisar dattijai gaba ɗaya shine yake chairman na National Assembly. Kada ya zama cewar mu ba mu da wakilci, ba mu da jagoranci a cikin wannan haɗaka ta gwamnatin Najeriya. Shi yasa muka zaɓo Sanata Barau Jibrin ya zama shugaban majalisar dattijai na ƙasa, saboda gogewarsa da irin nasarorin da ya samu, musamman a ƙuri'ar da ya bayar daga ɓangaren da ya fito na Kano North. Ƙuri'a sama da 257 ta fito daga shiyarsa, kuma jihar Kano ta ba da kaso 40 da ake neman kaso 25 a wajen cin zaɓe.
Tsohon mai taimakawa shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, a fafutukarsa na ganin Sanata Barau Jibrin ya zama shugaban majalisar dattawan Najeriya.
To idan muka jingine wannan batu, Adamu, mu dawo kan batun shirin karɓar mulki daga gwamnonin da aka zaɓa a wannan zaɓe da ya gabata.
Wanda jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohin da jam'iyyar APC za ta ci gaba da jan ragamarta, inda aka zaɓi Malam Umar Namadi Ɗanmodi a matsayin wanda zai gaji buzun gwamna Muhammadu Badaru Abubakar.
Zaɓen da Abba ya Urauni ke ganin cewa dole ne a ga canji da zarar shi Ɗan Modin ya karɓi jagorancin gwamnatin jihar Jigawan.
Musamman kuma da ya bar ƙofa a buɗe na karɓar shawarwari daga dukkan wanda suke da gudunmawar da za su bayar gurin ganin ci gaban al'ummar ta jihar Jigawa a koda wanne lokaci.
Ina ce mai girma zaɓen gwamnanmu na jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi da mataimakinsa tare da duk sauran 'yan takarkaru da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC barka da sallah, tare da fatan insha Allahu an rantsar da su al'ummar jihar Jigawa za su ga canje-canje kala-kala. Za a fara gabatar da ayyuka domin moriyar al'umma, tun da dama waɗannan mutane al'umma suka zo yi wa hidima, musamman shi mai girma zaɓaɓɓen gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi. Kowa ya san jajircewarsa gurin Fafutukar ya ga ya taimaki jihar mu ta Jigawa. Amma malam ba zai iya yi shi kaɗai ba. Ina mai sanar da duk masu ruwa da tsaki a jihar Jigawa cewar malam kofarsa a buɗe take da su zo da shawarwari da suke tunanin za su kawo ci gaban al'umma a wannan jiha tamu mai albarka. A madadin shi mai girma zaɓen gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi da director campaign ɗinsa Alhaji Lawan Ya Oroni, suna miƙa saƙon barka da sallah ga dukkanin sarakunan mu da ke jihar Jigawa: mai martaba Sarkin Dutse, mai martaba Sarkin Hadeja, mai martaba Sarkin Gumel, mai martaba Sarkin Kazaure da mai martaba Sarkin Ringim da sauran duk al'ummar jihar Jigawa, da fatan kowa ya yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana.
Amma wani ba zai ce tun yanzu kuna hasashen cewa za a hidimta al'ummar jihar Jigawa daidai lokacin da a babbar jam'iyyar PDP mai hamayya, wadda da ita kwagwabza a zaɓen da ya gabata, za ta kalubalanci nasarar shi wannan gwamnan naku Umar Namadi Dan Modi a gaban kotu.
Hidimta al'umma shine political blueprint na Malam Umar Namadi Dan Modi. Shi mutanen jihar Jigawa suka duba suka zaɓe shi domin sun san mai kamar zuwa ka aika. Saboda haka mu a jam'iyyar adawa ba ta gaban mu, kuma hasali ma bambancin da ke tsakanin mu da su na ƙuri'a kusan 249,723, ina tunanin idan suka ce za su je kotu da wannan bambancin, to kamar wata asara ce za su yi in addition da asarar da suka yi a baya. So muna mai ba su shawara, idan har al'ummar jihar Jigawa ne a gaban su, to su zo ma da ƙarfi da ƙarfe mu yi wa mutanen jihar Jigawa hidima, mu taimaki wannan jiha tamu ta jihar Jigawa domin mutanen jihar Jigawa su mori mun demokuraɗiyya.
To sai dai Adamu, a lokacin da matasa irin su Abbaroni ke ganin cewa za a samu canji a gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Dan Modi, a cikin jam'iyyar ta APC akwai dattijai irin su Alhaji Karmu Jahun da ke a matsayin tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Jahun a jam'iyyar APC.
Ya shigo ne domin ya ankarar da al'ummarsa ta jihar Jigawa kan wani abu da yake shirin faruwa, musamman ga gwamna mai barin gado, wato Muhammad Badaru Abubakar, da yake ƙoƙarin tsoma baki akan sabuwar gwamnati, wanda kuma suke ganin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Ai suna ganin wai shi Badaru tunda ya riga ya gama, kamata ya a ce ya bar Dan Modi ya yanke abin da yake ganin shine zai haifar da ci gaba ga jihar Jigawa.
Mai girma gwamna wanda muka zaɓa ya gama tenuwarsa yake ƙoƙarin tafiya, ya zo ya baza hannuwansa ya yi baran kan baran kan, yana so ya amfani da damar sa ya yi mana abubuwan da basu kamata ba a wannan sabuwar gwamnatin. Kuma mu talakawan jihar Jigawa ba za mu yarda da wannan tsarin ba, domin abin da muka take shine mun zaɓe shi ya gama tenuwarsa, to ya tattara kayansa ya yi gaba.
Wace hujja kuka dogara da ita da kuke wannan zargi?
Wannan baran kan baran kan komai za a yi sai ya tattara mutane ya je ya shiga ofis ya rufe ƙofa da su yana ziga su kaza za su yi, kaza za su yi. To mai girma gwamna, muna so mu gaya ma tenuwar ka ta ƙare, kuma duk abin da kuke na kumbiya kumbiya, na magudi, na cuwa-cuwa, wallahi duk a tafin hannun mu yake. Saboda haka muna nan muna bibiyar ku, kuma duk abin da aka mana ba daidai ba muna kira ga hukumar EFCC ta maza ta kawo mana ɗauki jihar Jigawa, domin akwai badakala tun daga kan local government zuwa manya-manyan ma'aikatu zuwa ma'aikatar ayyuka, an yi badakala da yawa, kuma ƙoƙari yake ya caje mutane ya tsallake a katuwar jakarsa ya rataya yayi gaba.
Yanzu Ƙaramin Jahun, wannan abubuwan da kake faɗa akwai hujjar da ka dogara da ita?
Ni nake gaya ma, duk wanda yake Jigawa ya san Ƙaramin Jahun, domin duk wata fitina ta siyasa mu muke kashe ta, amma idan ka ga mun ɗauko ashana za mu kunna wuta, to wallahi ta kama.
Na ɗauka lokaci ne da ya kamata a ce 'yan jam'iyya yanzu kun haɗa kanku, saboda za a sabuwar gwamnati, ya kamata a haɗa kai a sayan da za a ɓullo domin jibanta al'amuran jama'a, ya kuma za a ce rigingimu a cikin ku suna tashi tun yanzu.
Ai so yake ya haifar mana da fitina, domin ba haka ya so ba, ai bai so a kafa gwamnatin ba. Mu dai da muka ja da baya muka nuna ba ma so kuma muka zuga mutane, shine muka dawo muka zaɓi ɗan takarar mu. Dama mu muka yi shi, ba shi ya yi shi ba, kowa ya
Anya ko mai sauraro ya yarda da kai, duba da cewa mataimakinsa ne tsawon shekara 8 kuma ya bashi?
Baya so 'yan takararsa wajen guda uku baya cikin lissafi. Mu ne muka ce dole sai an bashi, domin jam'iyya ta biyo wannan layi na cewa duk gunda gwamna da mataimakinsa yake zaman lafiya to a ba mataimaki dan a dora a yi gaba, amma baya so aka bashi, ba dan Allah ya bashi ba, saboda ya gama ne mun zazzare idanu mun mara wuka wuka, shi yasa ya ba wannan mataimakinsa takara. Kuma da ya zo ma ya hana kuɗin kamfen, ya ki tsayawa a yi harkar, kullum sai muna shiga muna challenge ɗinsa, da kyar ya dawo ya zo ya jagoranci. Su kuma wanda suke biyan da shi ɗin an koya musu wayo, suka zo kuma suke biye da shi yanzu wai dole sai ya nemo musu makoma. To ba ku da makoma. Umar Namadi Dan Modi, sabon gwamna, mu ne maka fatan alheri, kuma muna kira gare ka ka jajirce ka zama namiji.
Duba da cewa jihar Jigawa jiha ce da har yanzu take tasowa, karanta bai gama kai tsaiko ba, mutane suna da tsammanin cewa ai lokaci ne da ya kamata ku haɗa kanku gaba ɗaya 'yan jam'iyyun ma, kowace jam'iyya a yi aiki tukuru domin ganin cewa an fidda ayi daga rogo. Waɗannan rigingimu anya za su kai ku gaci?
Ai ba ma fata Allah ya sake kawo mana irin wannan biyayyar da muka yi a baya, mutum ɗaya ya zo ya caje mu, ba babba ba yaro ba namiji ba Mace ba wani, duk wani ya mallaki hankalin kansa da tsohon ɗan siyasa da sabon gaba ɗaya ya haɗa mu ya sa a bango ya matse shi kaɗai ya tattara dukiyarsa ya zuba a buhu yake so zai ɗage, kuma in Allah ya da wani kuɗin ba ruwa bata sha ba.
To tunda sai an fito da su, a matsayin ku na 'yan jam'iyya, wani shiri kuke yi domin ganin an samu maslaha?
Ai masala ma ba za ta samu ba tsakaninmu da Badaru. An ci amana ta, kuma a zo a daga baya a ce wai a zo a shirya, da wa za a shirya? Ai ba za mu yafe ba, an cuce mu.
To yanzu me kuke shirin yi ganin abin da bai saba doka ba?
Muna jira sakamako ya fito, idan an rantsar da sabon gwamna mu ga cewa da waye ɗauko da za su tafi a gwamnatinsa, mu taya su da fatan alheri. In kuma muka ga ya zo ya koma biyayyar sa ya laɓe he abin da ya ce maza a yi, daga nan za mu girka na'urorin mu, kowa zai gane kuskuren.
Dattijo Alhaji Karamu Jahun daga jam'iyyar APC jihar Jigawa.
To sai dai ka san Adamu, salon siyasar jihar Kano ta sha bamban da ta jihar Jigawa.
Gaskiya ne, babu shakka haka.
Tunda a yau mun karɓi bakoncin Sale Kala Kawo, dan jam'iyyar APC mai shirin barin gado.
Wanda ya shigo ɗauke da wasu kalamai na bayyana cewa bayan hutun sallah da suka ɗauka yanzu sun dawo ɗauke da wasu sirkan adawa, musamman ga sabuwar gwamnatin da ake shirin girkawa ta jam'iyyar NNPP wacce za ta shigo.
Ai ya ce tun ma daga yanzu al'ummar jihar Kano da suke ganin sun zaɓi jam'iyyar NNPP ɗin sun fara ganin alamun za su ji a jikinsu, musamman ɓangarorin da yake cewa sun taimaka wajen tabbatuwar Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano.
Da farko dai muna so mu sanar da 'yan uwanmu cewa an yi sallah mun dawo bakin rai bakin fama, mun ɗaura alwalar shiga rigimar adawar siyasa tsakaninmu da jam'iyyar NNPP. Za mu bi jam'iyyar NNPP da safiya, za mu bi ta da rana, tsakar rana, za mu bi ta da daddare, talatailan dare, don mu yi adawa irin wanda suka yi mana. Abin da suka yi mana in mai kyau ne, in daɗi ne sun sani, in ma ba daɗi ba ne sun sani, kuma za mu yi musu irin adawar da suka yi mana, ƙila ma mu yi tamu wadda ta fita su. Domin tun a yanzu mutanen jihar Kano kun nemi gudunmawar malaman addini, amma yau barazanar ku akan malaman addini take. Kun nemi gudunmawar 'yan kasuwa na kuɗinsu da yaransu da wanda suke ƙarƙashinsu da iyalansu, sun taimake ku, yau ba wanda yake cikin firgici irin ɗan kasuwa. Kun nemi gudunmawar sarakuna da sa albarkarsu, yau su kuke harara kuke gaya wa maganganu marasa daɗi. Kun nemi gudunmawar ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan gwamnati sun munafunci gwamnatin Ganduje, sun ba ku ƙuri'a, sun taimake ku. Yau an wayi gari ma'aikacin gwamnati na cikin fargaba, bai ma san me zai wakana a kansa ba. Haka masu dangwala ƙuri'a na gari, yau ba wanda isan mako masa, kowa na cikin firgici. Saboda haka abin da muke gaya wa al'umma kenan, dama kar a yi kuma an yi. Mu kuma za mu ci gaba da bankaɗowa muna faɗa adawar siyasa, kuma yanzu muka ɗaura adawar siyasa ta kowace irin siga, ta duk yadda kuka yi mana, kila mu yi muku abin da ya fi abin da kuka yi mana, amma muna so mu tabbatar muku cewa ku yi tunani kuma ku yi shiri, ku ɗaura ɗamara cewa mu 'ya'yan jam'iyyar APC, especially ni, zan yi adawa da gwamnatin Abba, adawa ta gaskiya, kamar yadda kuka yaƙi gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, za mu yaƙi gwamnatin Abba yaƙa da irin makaman da ku ba ku yaƙe mu da irinsa ba ma na siyasa, mu da irinsa za mu yaƙe ku.
Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC, hadimin Labaran Abdulmadari.
Mu tsallaka yankin karamar hukumar Ajingi.
Inda sabon dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar, wato Honorable Tuni Lawan Ajingi, ke albishir ga 'yan wannan yankin nasa na shirya wasu tsaf gurin kwato al'ummar yankin dukkan wasu haƙoƙinsu wanda zai bujuro da ci gabansu ta kowace fuska a dokance.
Masoyana, zan tabbatar musu da cewar dukkan wasu haƙoƙi na zamantakewa, al'ada da addini, zamantakewa ta mu da ƙasar Hausa, zan kai na kawo in ga tabbatar musu da haƙƙinsu. Sannan kuma tarin abubuwan da na gani cunkus na buƙata na talakawa da aka ba mu a baya a yawon gana jama'a don neman goyon bayan su, su ma suna kaina, zan shiga na fitan bibiya an ga tabbatar shi a musu wani abubuwa daga gwamnatin jihar Kano. Sannan kuma za a yi tsarin dokoki za su taimaka wani zamantakewa baki ɗaya da ni. Farko constitution ya ba da dama a kawo, kuma ya ba da dama can ma a yautar. To amma abin da zan yi ba haukawa zan miƙa an zauna ba, na ta bibiya kenan. Duk inda ya kamata, ofis ɗin da ya kamata a yi a fita akan wannan buƙata ta mu, zan shiga in fita shi na ga an tabbatar da ita. Zai cimma ruwa ba don komai ba, gwamnatin jam'iyyar ɗaya ce, aƙida ɗaya ce, ta sanar da mu, kuma akan haka muka yi kamfe muka samu goyon bayan jama'a da mun je mun san cewa an ce magana ce ta buƙatar talaka kai tsaye za a yi. Ko abubuwan za su taimaka min domin kafin zama ɗan majalisa farko na yi ciyaman na local government na shekara 3, na kuma aiki cikin nasara, wanda shi ne ya sa ma talaka ba su manta in suke tsaye a har yanzu akan abin da musu suka zaɓe ni. Ina da wani experience ɗin. Sannan kuma daga baya ma na zo na ƙarin vice chairman, na zauna ƙarƙashin wani ya bani umarni, na san haƙƙinsa, na san iya haƙƙina. To duk wanda za su taimaka min, ina ganin na zo a matsayin na sabon shiga a majalisar dokoki ta jiha.
Kana ganin dai al'ummar Ajingi su kwantar da hankalinsu?
Da izinin Allah na To da kishi akan abin da ya dame su, kuma na to da kishin jin cewa wanda ya bar wajen na hau ko abin da ya kamata ya bai yi su ba. Ni suna zuciyata, kuma in na zo cikin su zan fara domin bambanta shi ne shi.
Honorable Tini Lawan Ajingi, sabon ɗan majalisar jiha mai wakiltar wanda zai wakilci al'ummar Ajingi a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
To Adamu, daga jam'iyyar NNPP mu leƙa jam'iyyar APC.
Inda za mu leƙa siyasar gidan tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano, Honorable Abubakar Nuhu Ɗanburam.
Kuma tsohon ɗan takarar sanata ko? A jam'iyyar PDP, wanda ya barta ya dawo APC a wannan lokaci.
Taro ne ya shirya wa coordinatocinsa na walima domin taya su murnar gabatar da bukukuwan sallah tare da ibadar azumi da aka gabatar.
Bayan kalaman sada zumunci da shi Honorable Nuhu Ɗanburam ɗan ya furta, Adamu ya tabbatar da cewa suna sa ran dukkanin wata gwamnati da za a murza fa da su za a yi.
Na farko ina taya wa juna murna farin ciki na watan sallah ibada da muka yi, Allah ya karɓa, Allah ya sa muna cikin yantattu, Allah ya sa muna cikin wanda suke da rabo a ciki. Addu'o'i da aka yi Allah ya karɓa, Allah ya kai mu na baɗin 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 ba cikin nutsuwa, cikin lafiya, cikin arzikinmu, cikin imaninmu da soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na so a ce da azumi aka haɗu aka sha ruwa, Allah bai yi ba saboda wasu abubuwa, kuma ni ma kaina da bana kusa. Ina taya mu murna ga baki ɗaya, wanda dukkan mu gaba ɗaya Allah ba mu iko mun yi wannan azumi, ba kowa Allah yake ba iko ba. Muna gode masa da wannan rahama da ya mana, Allah ya sa albarka a ciki, kuma Allah ya ci gaba da taimaka mana a dukkan abubuwa da aka sa a gaba. Na san nan da ɗan kwanaki kaɗan za a yi rantsuwa ta sabuwar gwamnati daga matakin jiha har zuwa mataki na ƙasa. Muna sa rai Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sa muna da rabo, kuma Allah ya ba mu, Allah ya sa jama'a su amfana da shi, Allah ya riƙa da hannunmu. Ina godiya ƙwarai da gaske da samun dama da aka yi aka zo wannan yar karamar liyafa na taya juna murna kuma ci gaba da fatan alheri ga juna. Allah ya haɗa kawunanmu, Allah ya ajiye abin ƙi. Muna gode masa da dukkan abin da ya mana da dukkan ni'imomi da ya mana.
Jim kaɗan bayan kammala rufe bakin Honorable Ɗanburan Abubakar Nuhu, sai muka ji mataimakin daraktan kamfen ɗin nasa Honorable Muhammad Isyaku yana jaddada goyon bayansu ga tafiyar jagoran nasu tare da tabbatar masa da cewar za su yi tafiya da shi 100% domin ganin an ci gaba da gabatarwa da al'umma abin da ya dace.
Mun san irin kalca ta siyasar jihar Kano, akwai gidaje irin waɗannan gidajen naka kala-kala. To amma dai ni abin da yake daɗaɗa min a kullum, shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Ba ni kaɗai ba, kowa yana jin daɗin irin yadda kake tafiyar da mu da irin yadda kake ɗaukar mu. To babban abin da za mu ce, Allah Ubangiji ya kawo babban rabo. Kamar yadda ka faɗa, Allah isa za a yi da mu. Idan kuma Allah ya sa ana yi da mu ɗin, mu dama sawun da na gaba ya taka an ce shi na baya zai taka. So mai girma sanata, mu wannan abu ya daɗaɗa mana, ko da wannan kiran da kai mana ɗin nan na yau, kowa yana ji a jikinsa, ko zuwa aka yi aka gaisa, wane i kallo, wane i koma gida. To alhamdulillahi muna jin ƙarfi sosai a jikinmu. Na ƙarshe, mai girma sanata, akwai abin da baka sani ba yake ya kamata a ce ni in faɗe shi. Gidanka ya bambanta da gidan kowa. Nan dai zaka ga kowa mahankalci ne, duk wanda ya shigo in ce kai eje i jagorancin ɗaurin aure, to ina tsammanin kowa ya uban yar zai ba da. Tunda a ƙasar mu ta Hausa diyan da aka ce kai jagorancin ɗaurin aure, misali hankali da nutsuwa ya sa. Yawa, alhamdulillah. Alhamdulillah, kamar yadda nace gidanka ya bambanta da gidan kowa, duk wanda ya shigo wannan guri da nutsuwa da girmamawa da karamci, sai dai mu ce Allah ya ƙara wannan gida ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara mana biyayya a gare ka, Allah Ubangiji kuma ya kawo babban rabo, Allah Ubangiji i ba mu nasara a bisa dukkanin al'amuran da muka sa a gaba. Muna godiya on behalf of kowa da kowa, mai girma sanata sa.
Honorable Muhammad Isyaku kenan, mataimakin daraktan yaƙin neman zaɓen Nuhu Ɗanburan a takarar sanata da yi a yankin Kano ta tsakiya cikin jam'iyyar PDP. Wanda kuma Adamu, ina ganin da wannan sai na barka da masu sauraro domin yin sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin shi Salisu Baffayo da muka haɗu muka gabatar da shirin tare, godiya ga dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Abdullahi Lawan Dalhatu, dukkanin makarkashin Nasiru Salisu Zango, sunana Adamu Suleiman Muhammad nake sha da fatan zamu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.